Ce daɗin duniya, to me macen? Mafi muni a jikin mace shine gabanta. Nan take fitsari, nan take fitar da jini. To me na burgewa? Shi ne shi yasa aka ɓoye shi. Ai da shi mata suke nuna, gudu za a yi ta yi. Sai fuska ita ce mafi kyawu a jikin mace, to da shi za ta ja ka zuwa ga mafi munin kuma.
Akan wannan wa'azin da Malam Daurawa ya janyo cece-kuce da yawa. Wasu matan suna ganin maganganun da ya faɗa kamar ya ci musu zarafi ne, ya wulaƙanta mata. Har ya sa wata baiwa Allah ta fito ta yi wannan magana.
Wai dan Allah dan Annabi, me malaman zamanin nan suke nema su zama ne? Wace irin rayuwa malaman wannan zamanin suka koma yi? Ai. A'a, wannan wanne irin abu ne? Kowanne malami ya ɗauko shararsa sai ya ce wai mata wari suke, in ka gama zaunan su ba za ka so ka ƙara gani ba. Haka na ga ranar wani ya post shi kenan. Wanda saƙo kake son isarwa kai malami, dan Allah? Wannan wa'azin da kake na cewa mata najasa ne, wanda saƙo zai isar maka? Ya kamata duk abin da za a yi a yi shi da hujja. To wanda saƙo kake son ka isar?
Ba na fara baki ansa tambayar da kika ta ƙarshe. Yana so ya isar da saƙon na cewa maza su ji tsoron Allah. Domin duk inda ke ga namiji, idan kana so ka karya lagon shi, ka kada shi ƙasa, ka zubar da shi ƙasa, ka yi amfani da mace. Sai malam ya amfani da wannan daman domin ya mutane wa'azi da cewa kun ga wannan abin da kuke da biyu zuwa kalan shi bai cancanci ku dinga saba a kan shi, bai kai matsayin ku dinga saba Allah ta wannan abin ba. Matsala ta farko shine a duk inda malami ya wa'azi, kowa yana yanko inda ya fi burge shi ne ya zo ya posta a page shi. Amma a matsayinka na mai hankali, ba wai kana ganin wannan iya ɓangaren zaka yarda da shi ba, baka ji sauran ba. Sannan na biyu, duk inda ke ga malami yana yin daidai yana ba daidai ba, domin malamai ai ba ma'asumai ba ne, kowa yana saba Allah. Annaba ma akwai wanda suka saba Allah, barantana malamai. Ko magana zaki akan malami ko na gaba da ke, ai kya tausasa harshen ki, kuma haki amfani da kalmar wai malamin zamani, malaman zamani. Duk da a bidiyon naki bai fito ƙarar kin ce kina magana da Malam Amin Daurawa ba ne, amma mu a tunaninmu na ɗan tunda shine wa'azin shi ya fito kwanaki kuma kwanan nan, kuma ke ma kika bidiyon ki kwanan nan, za mu zaci da shi kike. Kuma ko da kun saurari bidiyon da aka gutsure aka sako shi a social media din, za ku ji sai da ya adalce ce kaza ya fi muni kuma fuska ta fi kyau. Magana ta adalci, magana ta gaskiya, Malam Aminu Daurawa ya daɗe na yi wa mata hidima a addinin Musulunci. Program ɗin da yake a gidan rediyo, ni ta nan ma na fara sanin shi, da yake tambaya da amsa ɗin nan ta session ɗin Daurawa. The least you can do is to keep quiet, ko kuma ki tausasa harshen ki wajen kawo gyara. Da haka ina mai baki shawara a matsayina na ɗan uwanki musulmi da ki zo ki bidiyo ki ba da haƙuri, ki ba al'umma haƙuri. Sannan shi ma ki ba shi haƙuri saboda girman shi ya cancanta ki ba shi haƙuri. Ƙoƙarin wai ki zo kina defending kanki sai kin kare kanki duk bai taso ba. Gwanda tun wuri ki ba da haƙuri, domin baki san illar da wannan bidiyon da kika saka.